Abdullah Abdullahi Abdullah Umar. This, oh, I don't want to say anything. He has memorized the Quran. He's in verse 3 and he has memorized the Quran. Let's hear him, MashaAllah. He has been our pupil from primary. MashaAllah. So go on.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير. الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا وهو العزيز الغفور. الذي خلق 7 سماوات طباقا. ما ترى في خلق الرحمن من تفاوت. فارجع البصر هل ترى من فطور. ثم ارجع البصر كرتين. ثم ارجع البصر كرتين ينقلب إليك البصر خاسئا وهو حسير.
التكبير.
Kai tsaye za mu shiga cikin suratul Mulk, wanda suratul Mulk ita ce sura ta 67 cikin surorin Alqur'ani daga sama. Tana kunshe da ayoyi 30, kuma sura ce Makkiya. Hadisi ya tabbata cikin Musnad na Imam Ahmad bin Hanbal da kuma Sahih na Ibn Hibban da kuma Mustadrak al-Hakim daga Abu Hurairah, Allah ya kare da Abu. Yace manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce akwai sura guda ɗaya a cikin Alqur'ani mai kunshe da ayoyi 30 babu ragi babu tsari. Tashfa'u li sahibiha yawm al-qiyamah hatta yughfar lahu. Za ta ceci mai ita ranar tashin kiyama har ai mata gafara. A wata riwaya ya ce za ta fitar da shi daga cikin wuta ta kai shi gidan aljanna. Ina ba ta fahimta. Ma'ana ko dai ta cece shi kafin ya shiga wuta ya kasance laifinsa ba ya kama shi da shi ba cikin laifin da yake tsakaninsa da Ubangiji. Ko an fara yi masa azaba saboda laifinsa tare da cewa shi mai imani ne, surar ta zo ta tsaya ta ce a ƙyale ta haka, ta nemi ceton sa sai a ba sai ta kai gidan aljanna. Wannan sura ita ce suratul Mulk, surar da za mu shiga cikin ta. Muna da kuma Ubangiji da Allah ya fahimtar da mu ma'anonin ta daidai, ya kuma za mu yi kwamfatin daidai da aiki daidai. Mai Allah ya.
بسم الله الرحمن الرحيم. تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير. الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا وهو العزيز الغفور.
Bayan bismillah, tabaraka allazi bi yadihi al-mulk, albarkatun su sun yawaita, shi ne ake nufi da tabaraka, ma'ana tafa'al kenan. Albarkatun su sun yawaita allazi bi yadihi al-mulk, wannan da mulki ke hannunsa, wato Allah maɗaukaki wanda ke mallakar komai da kowa. Wa huwa ala kulli shay'in qadir, kuma shi mai iko ne akan komai, babu abin da ke gaban. Allazi khalaqa al-mauta wal hayata, Ubangiji shine wanda ya halicci mutuwa da kuma rayuwa. Liyabluwakum, dan ya jarrabe ku mutane, ya bayyana ayyukum ahsanu amala, wane ne cikin ku yafi kyakkyawan aiki. Wa huwa al-aziz al-ghafur, Allah shine al-aziz mabuwayi wanda ba abin da ke gagarsa, sannan kuma shine al-ghafur mai gafara subhanahu wa ta'ala. Magana cewa allazi khalaqa al-mauta wal hayata, ya halicci mutuwa ya halicci rayuwa. Tsakanin mutuwa da rayuwa wanda yake fara faruwa? Rayuwa sannan mutuwa, amma sai Ubangiji ya fara gabatar da mutuwa sannan ya ambaci rayuwa. Wajen fassara sai suka ce allazi khalaqa al-mauta fi dunya wal hayata fil akhirah. Ma'ana shi ya halitta mutuwa a nan gidan duniya, rayuwa kuma a ina? A lahira, saboda a lahira ba za a mutu. Yan aljanna suna cikin ne abadan har abada, babu mutuwa babu tsufa. Haka yan wuta suna cikin ne abadan har abada, Allah ya tsare. Amma mutuwa a nan gidan duniya da yake mutuwa. Allazi khalaqa al-mauta wal hayata. Waɗansu kuma suka ce a kasancewar ita mutuwa ɗan adam yana gudun ta, to abin nan da kake gudu sai Allah ya fara gabatar da kamar yadda kul innal mawta alladhi tafirruna minhu fa innahu mulaqikum. Abin da kake gudu sai Allah ya fara ambatan sa dan a tabbatar masa cewa lallai tabbas ne ba yadda za ka kauce masa. Allazi khalaqa al-mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Dan Ubangiji ya jarrabe ku, jarraba kuma iri biyu ce kamar yadda aya ta bayyana, kullu nafsin za'iqatul maut wa nabluukum bish-sharri wal khairi fitna wa ilayna turja'un.
Wato ana jarrabar ku kyakkyawar jarabawa, ana muku jarabawa kuma mummunan jarabawa. Kyakkyawar jarabawa, Ubangiji ya baka ilimi, ya baka dukiya, ya baka lafiya, ya baka kwanciyar hankali, ya baka mulki, duk wannan kyakkyawar jarabawa. Mummunan jarabawa ko kishiyar haka, Ubangiji ya jarrabe ka da cuta, ya jarrabe ka da talauci, ya jarrabe ka da shiga halin kakanuka da sauransu, duk wannan jarabawa. Idan an jarrabe ka kyakkyawar jarabawa, sai ka gode ma Allah subhanahu wa ta'ala. Ka yi amfani da wannan ni'imar da ya baka cikin abin da yake zai sa ka samu kyakkyawan sakamako gobe kiyama. Idan mulki ne kai adalci, in ilimi ne kai aikin shi a karan kanka kuma ka sanar da mutane. In dukiya ce ka fitar da haƙƙin Allah a ciki, ka fitar da haƙƙin ƴaƴanka, ka fitar da haƙƙin kowa da kowa a ciki, kuma ka nemi su jami'a halal. In koma menene dai kai ta hanyar ta dace. Wato kaga jarrabawar kenan. Da ya buluwakum ayyukum ahsanu amala. Kuma Ubangiji ba yawan aiki ake buƙata ba wajen sakamakon lahira, abinda ake buƙata kyawun aiki din ba wayan. Da haka da yawan da ake so da sai a ce li yabluwakum ayyukum aktharu amala, aktharu amala ba ce ahsanu amala. Wa huwa al-aziz al-hakim.
الذي خلق سبع سماوات طباقا ما ترى في خلق الرحمن من تفاوت فارجع البصر هل ترى من فطور ثم ارجع البصر كرتين ينقلب إليك البصر خاسئا وهو حسير.
Annabi khalaqa sab'a samawatin, Ubangiji shine wanda ya halicci sammai guda bakwai tibakan wata kan wata, wato wata saman kan wata, wata kan wata. Sanan malamai suka yi magana cewa shin a haɗe suke da juna ta yadda ginin sama ta farko ya taɓa wani ɓangare na ginin sama ta biyu, ita ma ta biyun ginin ta ya taɓa na uku, ko kuma a ware suke da juna ta yadda hunaka faragun bainaha, yani hunaka faragun baina as-sama'i al-ula wa as-sama'i ath-thaniya wa baina ath-thaniya wa ath-thalitha wa baina ath-thalitha wa ar-rabi'a ila akhirih. Shin akwai wani ratar wuri tsakanin su ko babu ratar wuri? Dan duka guda biyu malamai suka yi. Mafi ingancin sa wanda ya fi samun abin da zai karfafi cikin dalilai shine dalilin da ke nuna cewa akwai rata tsakanin su juna. Tsakanin ginin wannan samar da ginin wancan samar akwai rata. Kowace ita kanta kaurin ginin ta, fatinsa a yadda suke tsakanin saman ta zuwa kasan ta, ita kowace saman wato tsawon tafiyar shekara 500, kamar da manzo Allah bai na cikin. Ina fata an fahimta. Kuma wata ba ta taɓa wata. Abinda zai nuna maka wata, wato abinda wannan ke nuna wa cewa wata ba ta taɓa wata, girman kudurar Ubangiji, wa yake riƙe da ita? Inda a ce wata na taɓa wata, da ta ƙasa wato ta farko ta sama tana kan ta ita kuma ta uku tana kan ta biyu, ta huɗu tana kan ta uku har zuwa ƙarshe. To sai a ce ita kuma ta nan ta farko da za a je kanta, ita kuma me yake riƙe da ita daga nan kasa? Kaga duk gini ne ko wanne shi kadai ba abin da yake riƙe da shi sai Ubangiji. Inna Allah yumsiku samawati wal arda an tazula wa la in zalata in amsakahuma min ahadin min ba'di. Wa yumsiku as-samaa an taqa'a 'ala al-ardi illa bi idnihi. Yana riƙe da sama ta yadda ba za ta faɗo ba sai da izinin subhanahu wa ta'ala. Kaga wannan ke nuna girman kudurar ta subhanahu wa ta'ala. To wanda ya wannan ko me yake gare shi? Khalaqa sab'a samawati tibaka ma tara fi khalqi ar-rahman min tafawut. Ba ka ganin wata tangarda, tafawut ai al-khalal, tangarda cikin halittar Ubangiji ba. Farji in basara, duba ganin ka zuwa sama ka gani, hal tara min futur, shin ka ga wata tsada a cikin sama? Sun marji in basara, sannan ka ƙara duban sama karrace ni so na biyu ko kuma karrace ni so ba adadi. Yanqalib ilayka al-basaru khasi'an, ƙarshe dai abin da zai faru ganin ka zai turo zuwa gare ka khasi'an, yana kaskantacce, ma'ana ba tare da ya ga abin da ya nema ba. Ganin ka lokacin da ka ɗauke kana son ka ga tangarda ko tsada ko jefewa ko darewa babu. Wa huwa hasir, kuma ganin yana da kuci saboda ratar sama dai idan ka daɗe kana kallon ta sai idan ka kalla ganin kamar wani ne ko haka ya dace ganin kana nema ya dace. To duk wannan domin Allah dan adam gajiyawa. An fahimta ko? Shine ma tara kusan Rahman min tafawu, ba ka ganin tangarda cikin halittar Ar-Rahman, wato shine Ubangiji da haka. Sannan farji al-basara an tara min tukuru tafawut qira'a guda biyu ce. Akwai qira'an tafawut, ma tara fi khalqi ar-Rahman min tafawut, wato ba tare da alif ba sai kai shadda akan wawu. Akwai kuma tafawut wanda ita ce qira'atul jumhur, ko ce qira'a ce tabbatacciya, kuma ko ce lugha ce wanda akwai ta a larabci. A larabawa sukan ce at-ta'ahud, sukan ce at-ta'ahud, at-tafawut, at-tafawut.
At-tahamul, at-tahammul. Duk kana faɗin haka in kun ga dama. In ka faɗin ya halatta, in ka faɗin ya halatta. Da haka ma tara fi khalqir Rahman min tafawut ko min tatawwur ko fi qira'ati. An gane ko?